One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
وعدتنا بإجابتك.
Yadda aka gudanar da addu'o'i na musamman kenan jim kaɗan bayan kammala sallah alƙunuti daga mayar matasan unguwar ta Yalwa da ke yankin ƙaramar hukumar Dala a nan jihar Kano, tun bayan gaza cimma muradinsu a zanga-zangar lumanar da suka shirya ta kwanaki 10 da suka gabata a faɗin tarayyar ƙasar nan. Sheikh Muhammad Nuruddin Yusuf Alkanawi shine limamin da ya jagoranci sallah alƙunuti da kuma yin addu'o'i na musamman a unguwar ta Yalwa. Ya ce irin wannan yanayin na matsin rayuwa da ma dai matsalar rashin tsaro da wasu daga cikin jihohin tarayyar ƙasar nan suke fama da shi, babu wata mafita face miƙa lamarin mu zuwa wajen mahaliccinmu.
Babu wani abu da ya dace wanda kuma ya rage mana a yanzu za mu yi amfani da shi idan ba addu'a ba. To hakika idan muka yi addu'o'i, insha Allah, saboda Allah shi sami addu'a ne, kuma Allah da Allah zai karɓi addu'o'in mu.
Matasan unguwar ta Yalwa da ke yankin ƙaramar hukumar Dala a nan jihar Kano na ganin cewar matuƙar aka tafi a haka, ko shakka ba ba su da wani tudun dafawa, abin da ya sanya suke ganin ba su da kyakkyawar makoma, kamar da yadda mashirin taron addu'o'in da ma dai sallah alƙunutu, Malam Abdulrahman Bature, yayi wa Albarka Rediyo bayani jim kaɗan bayan kammala addu'o'in.
Ga wannan abin gaskiya ba zai kai mana gaci ba, wanda mu haƙura mu dawo mu runguma mu koma ga Ubangiji, mu kai masa kokenmu, shine wanda zai share mana dukkan wani abu da muke fama da shi.
Wasu daga cikin matasan unguwar ta Yalwa da suka halarci sallah alƙunutu da ma dai yin addu'o'i na musamman sun bayyana cewa ko shakka babar su gudanar da zanga-zangar lumanar, mahukuntan ma ba saurari abin da suka yi ba, a dan haka ne ma suke ganin ya kamata su dawo gida su gudanar da addu'o'i na musamman domin dai samun daukin malicinmu.
Na halarci wannan taro na addu'a da aka yi wanda muka kai karar mu ga kotun koli, wato Allah subhanahu wata'ala, bisa zalunci da wasu shugabanni aka azabtar da al'ummar wannan ƙasa ce, aka sa su a cikin talauci da yunwa da fatara.
Wannan addu'a muna gabatar da ita ne saboda irin wannan mawuyacin hali da muke ciki. Allah ya kawo mana sauƙi, shugabanninmu kuma da suke jagorantar mu, Allah ya sa musu tausayin mu da jin kanmu a zuciyoyinsu.
Tuni dai gwamnatin Kano ta sanar da janye dokar da ta sanya na takaita zirga-zirga da ƙarfe 6 na safiya zuwa ƙarfe 6 na yammaci baki ɗayanta, tun bayan abubuwan da suka faru marasa daɗi a lokacin gudanar da zanga-zangar lumana a nan jihar Kano, kamar da yadda kwamishinan ma'aikatan yaɗa labarai na Kano, Alhaji Baba Halilu Dantiye, ya tabbatar da Albarka Rediyo. To Allah ya kyauta, kuma har kullum babban fatan a nan bai wuce Allah ka mana zaman lafiya a nan jihar Kano da kuma faɗin tarayyar ƙasar nan. Allahumma amin. Ƙarshen rahoton kenan.
Cika aikin 'yan ɗan sanda.
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.